Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na ingantacciyar rayuwa. Shirin da ke tattauna zamantakewar rayuwa, wanda ni Abasiya Musa Adam tare da Malama Aisha Awaisu ke gabatar muku da shi a wannan makon. A wancan makon, idan masu kallo da sauraron mu basu manta ba, Malama Aisha ta yi mana bayanai sosai akan wacece mace a zamantakewar rayuwa. Wannan makon kuma da yardar Allah za mu dora da shi ma ɓangaren namiji, wane ne namiji? Domin idan an taɓo ɓangaren na mace, dole a taɓo ɓangaren namiji, domin an ce ɗan juma ne da ɗan juma. Malama Aisha, aiwa masu Kallon mu da sauraro, sallama.
Jama'a, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Aisha, wancan makon mun taɓo mata, yadda ya kamata a ce mace ta san kanta da kuma abubuwan da yanzu zamani ya kawo wanda da mace bata san da su ba, bata yin su, tana ganin ma kaman idan ta fito ta yi shi bai dace ba, amma wannan zamani Yawwa, ta sa an fito kuma da yanayin rayuwa da ya sa mata sun fito.
Eh, yanzu dole ta sa. Yanayi ne ya sa dole.
To wannan makon kuma, Malama Aisha, za mu tattauna akan shi kansa wane ne namijin, domin idan an taɓa mace dole a taho ɓangaren mazan, tunda dai zamantakewar duk tare ake.
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum.
Wato ai shi namiji shine jigon rayuwa. Domin shine farkon halitta a duniya. Domin nauyin da yake kansa shine kamar wancan satin na ce sai aka yi masa macen da za ta bayan wahalar da ya sha, wahalar ya sa, sai kuma ya zo ya samu nishaɗi. Ya kalle ta ya ji daɗi, ta mai abu ya ji daɗi, ya zauna da ita ya hira, abokiya ce ta rayuwa. So shi namiji ai shine shugaba, shine jagora, shine Allah ya halicce shi domin ya taimaka wajen samun ci gaban rayuwa. Shine jigon da yake kafa al'umma, sai da shi rayuwa take samun inganci. Duk inda mace ta rasa miji ta zama abar tausayi, komai nata ba ta da ƙwarin gwiwa. Idan kin ga mace tana kazar-kazar, to tare da miji ne.
Ko da uba, tunda dai
Tunda uba kowa duk za mu tafi da su akan idan ta tashi aka ce yau tana da uba ko tana da wa, to ko ba uban tana da wani uban shine wanta. Domin addini ya nuna cewa ko da yaushe mace hannun namiji take komawa. Idan ta tashi tana da uba a hannun mahaifi, in uban babu tana da wa yana gurinsa, idan yau ba uban ba ɗan uwan, sai kuma miji.
Ba wan, Miji ya zo ya karɓi ragamar.
To dole yana Idan mijin ma ya tafi, sai ta koma hannun ɗanta.
Ɗanta.
To kin ga ko da yaushe marji'in ɗinta, makomata hannun namiji ne. Ashe namiji ya san cewa shi fa wani abu ne babba, domin Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi a cikin wata aya sai ya ce, ya ayyuhal lazina amanu ne ku anfusakum wa ahlikum nara. Da maza yake, tunda ya ce da ku da anfusakum da kuma iyalinku, daga ku katange kanku da iyalinku daga wuta. Ashe shi namiji ya isa ya banga-banga, ya buɗa, ya ga cewa ya tsawatar, ya tsaya tsayin daka idan ya ga cewa ahalinsa za su shiga wuta. Allah ne ya kirawo su ya gaya musu, sannan ya ce musu arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Namiji fa shi ne fa jigo da zai iya zaburan mace ya riƙe ta a hannu ɗaya, ya dankara ta a guri ɗaya, ya tsamo ta daga cikin wahala ya jefa ta cikin daɗi ba tare da ya ji komai ba. Jajirtaccen namiji kenan, bai ji komai ba. Amma me sai Allah ya ce arrijalu qawwamuna, maza suna ta tunanin ƙawaman nan ta naushi ne da duka da ganin ke nakasashiya ce. To sai Allah ya ƙara jawabi, sai ya ce lima faddalallahu ba'dukum ala ba'din, sai ya ce wa bima anfaqu, daga abin da kuka ɗauki nauyin matan na ciyar da su da hidimar da suka yi da kuka yi da mata. To shine fa wannan shi yasa na ce miki wancan satin mace namiji ba zai ce mata zauna ba. Me yasa? Saboda bai yi abin da Allah ga aya nan ta faɗa. Daga abin da kuka ɗauki nauyin mata, to a lokacin fa mace za ta rusuna ma. Lokacin za ka zama kana da iko da ita da saitara duk yadda ka so, sai ka ce na isa da gidana.
Da me ka isa? Da hukuncin da Allah ya rubuta maka ka tsaya a kai. Idan ma ka ce na isa da kanwata, ta ina ka isa kai da ba babana ba? Ta ɗaukar nauyinta da tsaya mata da duk abin da take so, ni namiji ne zan ci tsakuwa na baki tsaba.
Kuma shi yasa aka ce a ɓangaren gado ma akan ba namiji biyu na mace saboda tallafa mata.
Idan ta ga iyaye biyu saboda tallafin mace. Eh, za ta iya cinyewa saboda Allah, saboda kyalkyali, da ta dawo gidansa kuma dole haka Allah ya yi niyya, don ya ce banda uba sai wa, har ɗanka gashi sai ya zo ya fi uwa gado.
Gadon ita kuma ta dawo gidan shi kuma a ƙarƙashinsa ta zauna. Mm.
Saboda me? Saboda ko da yaushe hidimar mace shi yake ɗaga darajar namiji. Maza su sani waye namiji. Namijin da ya tsaya tsayin daka, ya duba Allah a cikin lamarinsa, ya bi biyayya, mace ta gode ta ji daɗi. Idan ba ta gode ba ma Allah ya gode, saboda akwai matan da ba sa godewa, ba su san daular ba, suna cikinta amma suna la'antar wanda yake sa su a daular. To kar ka manta, ai zamantakewa da mace, to kar ka nemi, kamar yadda muke cewa mata, kar ku dinga damun kanku da miji wai sai ya ce na gode ko kin yi kyau ko kin kyauta. No.
Abin da yake damun zuciyar mata kenan.
Eh, mata da yawa sukan yi. To haka shi ma namiji zai ce ai annabi ya faɗa cewa matan da suke cewa maza me ka taɓa min, an tanadan musu makomarsu. To idan namiji yana son mace, ya yi haƙuri da duk wani al'alarta da duk rashin godiyar tata, saboda shi Allah yake bi, kuma dan Allah ya yi, domin umarnin Allah yake bi. Namijin da ya zama namiji, in ƙara faɗa, waye namiji? Shine namijin da yake bin dokokin Allah a zamantakewar rayuwa, baya yin son zuciya kuma baya yi sai abin da Allah ya ce. Annabi ya ce ku kula da mata, ku kula da mata, ku kula da mata. Ai me yasa ya ce? Dan me ya ce? Shi ya fi kowa kyautata wa mata.
Na'am. Kamar da kika ce kula da mata, kula da mata, a ɓangaren maza akan samu matsaloli a irin wannan ɓangaren. Wani namijin zai yi aure ne kawai saboda wane abokinsa ya yi ko wani ɗan uwansa ya yi, amma bai san menene haƙoƙin mace akan shi ba.
To
Za ki ga an yi auren amma kuma haƙƙinta ya batta da shi.
To mu abin da idan muka samu namijin da zai aure, ko jiya na samu wani ya zo tare da matar.
Na'am. Na'am.
To nasiha farko da muke yi, ina jin ina gaya mai abu tara. Abu na farko, bayan na gaya masa waɗannan abubuwan, sai in ce ya kamata ka zama babanta.
Na'am.
Baba tsayayye ne akan ya. In yana da 'ya'ya maza, yana da mace guda ɗaya, to a tsaye yake ya gani menene wannan zai kai da ka har kai ɗan uwanta namiji sai ya tsaya mata. Na ce ka zama babata. Idan ma'amala za ka yi da ita yau, ka zama kai fa a matsayin baba ne, to za ka jiya mata daɗi, za ka ɗan sakan mata tawataya, saboda wasu akwai tsanani da takura, yadda kika san su za su yi maka sabuwar tarbiyya, to haka suke masa mace. Ita kuma mace duk lokacin da ka sa ta a gaba za ka matsa mata, sai ta nemo ƙofar da za ta balle. Saboda haka ka zama babata, ka zama wanta. Wanta ne za ta ce yaya dan Allah zan siya abu kaza, siya min, ya ce gashi. To yau kai ba za ka iya siya wa matarka ba, sai dai ta nemi yadda za ta yi, ko a hannun wani ne ko abokinka ta yi ƙarya ta karɓa. To ka zama wanta, ka zama ƙaninta.
Na'am.
Ƙaninta shine za ta zo wata rana ta ma ɗan tsiyataku na mata, ka ɗauka ije ki ka ba ta wannan damar. Ka zama ƙawarta. Ko da yaushe ƙawa tana tare da ƙawa, za ta dinga gaya maka wani kuma zai iya korar ta, ke kin ishe ni da surutu, ba ta wannan damar.
Sirrinta. Na'am.
Ka ji me yake damunta. Muna cewa ya zama malaminta. Malami a kullum yana nuna maka sharri da alherin rayuwa. To ka dinga nuna mata a dangina kar ki taɓo na, ba za ta bakki ba. A'a, kiwo wance alheri domin tana so. In kin je ki rissina, kada ki surutu a gidan. To ka zama kana kiyaye. Na ce ka zama alƙalinta.
Na'am.
A duk lokacin wasu maza za su zo, su ne 'yan tozarta mata. Duk inda aka ce ai shashasha ce, ni ai ban san haka take ba, ai ashe ba ta da ta.
Take ba,
To a'a, sai ka ba wa danginka kafa da za su zo su yi ta zaginta, kuma auren ka ya samu matsala.
Dama, Ana cin mutunci. Gaskiya ne.
Wata ran ba haka kake so ba, amma kai ka ba da zama. To duk lokacin da ta yi abu, tsaya mata a gurin danginka, sannan dawo ka nuna mata ba daidai ba ne, don lauya haka yake.
Na ce sannan kuma idan ka zama, ban san nawa na faɗa ba, nakan ce ka zama almajirin gidanka. Ka zama almajiri.
Na'am.
Maza da yawa suna ce almajiri kuma. To ai namiji, cikakken namiji shine wanda idan zai fita daga gida zai ce me babu a gidan, me zan taho miki da shi?
Na'am.
Ya zama ɗan aike.
Mm.
Saboda haka ba sai ta zo tana waya network babu, ka da gida ya zama kes.
Mm. Ya zama faɗa, tashin hankali.
Amma lokacin da za ka fita, to ka ce da akwai abin da babu, idan kuɗi ne gashi to a siyo, idan kuma tahowa zan taho miki da shi.
Mm. Na'am.
Idan ka bi rayuwar aurenka, ka tsaya da bin diddigin da yanda za ka yi ka kauce, to duk yanda mace take, mu muna son an ce mutum yana son mai kyautata, zuciya tana son mai kyautata mata.
Gaskiya. Mm. Mai kyautata mata. Na'am.
Duk yanda ta so ta tada ma hankali, sai ta duba cewa ni fa nawa abin alfahari na ne, mijin mareniya ne.
Mm. Na'am.
Wannan shine abin da muke gaya maza.
Amma Malama Aisha, kina ganin wannan bai samo asali ba ne daga yadda kwata-kwata ba a nuna wa mazan da matan duka ɓangare biyun cewa ga yanayin zamantakewar aure take ba?
To ai mutuwar auren yanzu da muke cin karo da shi, da abin ƙanƙanin da bai kai ya kawo ba, mace za ta bazama, sheɗan ya taya ta, miji ya zo bai zama namiji ba, bai ɗauki nauyin matsalar mace ba, bai ɗauka idan ya zo mace na da ƙalubale, zamantakewa tana da wahala, bai ɗauka cewa auren fa ibada ba ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Bari baki misalin Nana Hawwa'u.
Na'am.
A lokacin da aka sauko da su daga sama, a tarihi yana cewa shi kamar an sauke shi a Indiya, ita kuma da ake cewa mai Jidda, ina ji a Jidda ne, ya yi ta yawon neman ta, su biyu ne a duniya.
Na'am. Na'am.
Ya yi ta neman ta, ita ma tana ɗan zagayawa tana dubawa, ba ta yi nisa ba, shi kuma Allah ya sa ya taho ya taho har Allah ya kashi inda take, sai ta hango shi daga can nesa, sai ta gudu ta ɓoye jikin wata bishiya. Sai da ya haka ya yi, sai ta gano shi ya kusa, sai ta juyo, sai ta ce au, dama kana nan? Sai ta nuna kamar ta daɗe tana neman shi. Ta ce kama nan. To idan da Allah zai iya nuna masa cewa ita fa Hauwa'u tuntuna a nan take. Amma me su haka, haka mata suke, kana ta ƙoƙari, kana ta ƙoƙari, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji sai ka ji mace ta ɗan datsa ma wata magana da za ta zo. To tuna Allah da manzansa da ya ce ka yi haƙuri.
Mm.
Wannan rashin haƙurin da ba a san ma meye dalilin aure ba.
Mm.
Akwai yarinyar da na je gidanta ba a yi sati ba, ta kiran mu mu je mu ji, mu duk mun ba ta laifi, me ba ta da uwa ba ta da uba. Wallahi malama, mun yi waya mijin nan ya zo, ta ce idan ya fita tun 12n rana to ba zai dawo ba sai 4:30 na dare.
4:30 na dare.
Na kin ga gari ya waye.
Mm.
Ta faɗa mana, sai muka je mu ji ta bakinsa, mu ji menene, ai sulhu. Amma sai ake cewa ko yana shaye-shaye ko muka ce a buga waya mu ji muryar shi. Da aka buga waya sai ta kwaɓa, ba ɗan shaye-shaye ba ne, tsabar wanda bai samu tarbiyya ba ne.
Na'am.
Maganganunsa a kai, a yanda ya maganganu, babu wani abin da yake shaye-shaye, tsabar bai samu uwa mace mai sunan mace ba, bai samu tarbiyya ba.
Mm. Na'am.
So kin ga ya lalata.
Mm. Ya lalata zamantakewa.
Kullun zancen saki yake, kuma ba a san ina ike zuwa ba, kuma mun zo mu taro mata mijin ya daɗa gudu ya kiya.
Mm. Subhanallahi. To kin ga akwai matsala.
Akwai matsala, auren ya yi ba da wasu matsalolin da yawa da ba za su faɗi ba, ta gaya mana.
Aure kawai ake yi barkatai gashi nan, amma ba a san ya zamantakewa take ba. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To amma me, duk da haka muka ce za mu yi san yadda za mu yi, mu mu zama iyayenta, shi ya zo ya zama mijin mareniya.
Mm. Na'am.
To bai san auren ba.
Na'am.
Kuma da muka aka ce a nuna hotonsa tun da ba mu san shi ba, aka nuna dandana ce wannan yaro ne, wawa ne, yana da wauta.
Mm.
Amma sai aka ce bari a nuna miki hoton, bai fi 25 ba.
Na'am.
Yana kan ganiyar haukan ya aure, amma fa har an haifi 'ya'ya biyu.
Na'am. A haka.
Eh, dan yanzu ba ta yi 40 ba ma.
Na'am.
To saboda haka auren yinsa ake, ba a san dalilin yinsa ba.
Barkatai. Mm. Gaskiya.
Amma ba addini ba ne a aurenmu a yanzu gaskiya.
Na'am.
Kawai dai gani nan zan yi aure, ina da halin aure, idan baki ba ga kunan da yawa zan je in ɗauko wata.
Mm. Na'am. To masu kallo da sauraron mu, kuna tare da shirin ingantacciyar rayuwa ne wanda ke zuwar muku daga nan tashar Muhasa. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo da yarda Allah shirin zai ɗora.
Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Kuna tare da shirin Ingantacciyar Rayuwa ne wanda muke tattaunawa akan shin wane ne namiji da irin matsalolin da ake fuskanta a zamantakewar aure da kuma ƙalubalen da mata suke fuskanta a ɓangaren maza. Malama Aisha, bismillah.
To, shi jajirtaccen namiji, Annabi ya nuna shi, addini ya nuna mana namijin da zai tsaya wa mace na farko, sannan idan aka ba shi amanan mace ya riƙa. Shi yasa aka ce kai ne cinta, kai ne shanta, kai ne lafiyarta, kai ne gurin zamanta, kai ne adanta, kai ne duk mai share mata. Duk wani minista da ake sawa a Najeriya, to kai ne ministan gidanka. Sannan Annabi matansa da shi ya nuna wa maza cewa ya ake jajircewa, ya ake haƙuri da mata, ya kake zama namiji. Shine wanda Allah ya sa yau haka auri mace ɗaya, biyu, uku, haka kai huɗu, wani ɗaya ta gagare shi.
A cikin gidanka.
Shi yasa kuma ba a ce aure fa dole ba ne. To amma kuma me muna gaya wa cewa ka iya sanin duk matar da take da ya tana son ɗanta, yarta ta yi aure, ya za a yi ta fara laluban namijin da ya dace da yarta? Ya za a yi ta ba wa yarta shawarar mijin da ya dace ta aura, namijin da ya san darajar yan uwan shi mata?
To ai Malama Aisha, a nan ne aka baro gaba ɗaya damar. Kin ga ɓangaren 'ya'ya mata, su iyaye, idan yarki ta girma ba ta tsayawa tunanin, ko in ce iyaye ba sa tsaya tunanin wanne namiji ya kamata, wanne namiji ya dace mu ba mu. Kawai girmanta suke gani, Allah Allah suke su aurar da ita, su kai ta gidan miji, a ce sun aurar da miji. Shi yasa ki ga an yi auren, gashi nan ita yarinya bata san menene auren ba, shi yaron bai san menene auren ba, sai kiga an je ana ta kwaba, an rasa ina gizo ke sakar.
Kuma baki sani ba, a da sai a ce an auri yarinya shekara 9, saboda da namiji ne, namiji ne mai ansa sunansa. Wannan 'yar shekara 9 ita ce a cikin gida za ta dinga wasan 'yar tsana da 'ya'yanta.
'Ya'yan ƙannan miji.
'Ya'yan miji. Zai ba ta ta ci ta ƙoshi, ba ruwan shi da ita, har sai ya rene ta, ya rene hankalinta, har sai ta saki jiki da shi, ta yadda da cewa wannan mai ƙaunata ne, wannan mai son ci gaba, wannan bai matsa min ba, kamar yadda na gaya miki, bai matsa min ba sosai, ya fara kuma kula ta. Amma na yanzu ba ruwanka da me yake so, menene damuwata, ba kama ji tarihinta ba, kawai dai ka ga kyanta ka auro ta. So saboda haka ba za ka zama jajirtar, domin niyyarka ba addini ba. Sannan iyaye da kike faɗa sun matsa wa 'ya'ya. To ai iyayen su ne nake gaya miki, ba mata ba. Wannan ma iyayen ba mata ba ne, domin duk macen da ta san addini ta san aure ba zai zama ƙalubalen da in ba a yi shi ba za a shiga wuta. Wata dama Allah bai kaddara mata za ta yi aure ba, ko a da akwai su. Amma me ake buƙatar da mace? Kamewa. Yarki tana gida a kame, kin matsa mata sai ta je ta nemo maza, me kike so ta yi? Kowanne ne? Saboda haka ba uwa bace mai ba da tarbiyya. Uwa mai ba da tarbiyya, jajirtaccen uwa, ita ce uwar da za ta tsaya tana roƙon Allah ya kawo wa yarta miji na gari. Sannan ita ce uwar da ta yi imani da Allah cewa fa in ya kaddara mata za ta yi aure, auren nan fa sai ta yi shi. Saboda haka babu wani damuwa ko jefa ɗanka ya shiga cikin wahala ko ka jefa shi cikin mummunan tarbiyya da mummunan tunani. An gaji da 'ya'ya saboda mai iyaye mata su suke ɗaukar nauyin 'ya'yan. So take ta sauke nauyi. Da uban ne yake ɗauka, babu matsala, ba za ta damu ba. Amma fushin ɗin da take, ki je ki nemo ma wanda zai iya ta sana gini ki tallafa mana, saboda mahaifinki ya gaza. Amma za ki ga yanzu ai akwai da yawa a gidajen 'ya'yan masu kuɗi suna nan zaune, suna ci gaba da kasuwanci, suna ci gaba da karatu, ba a dame su ba, ba su damu kansu ba, suna yin rayuwarsu, ba sa tunanin kowane namiji.
Suna nan. Gaskiya ne, Malama Aisha, domin zaki ga a gidan talakawa an fi matsawa yara nan da nan, kuma a nan ne zaki ga yara ƙanana an fi aurar da su.
To ai shi ne na gaya miki, uban ya gaza, so take wani ya ɗau 'yar ya sauke mata har ya taya ta, tana ebo mata, tana tallafa ma Ƙannanta ko a dinga kai ƙannan gidan suna yi ne su ci su ƙoshi, ta rage, ba dole ta sa ya ta je ta yi aure ba.
Na'am, to Malama Aisha, akwai wata matsala kuma da zaki ga yawancin maza sukan jefa mata a ciki, matsalar da zaki ga idan mace tana yawan haihuwar 'ya'ya mata, sai kiga tana samun matsala da miji ko dangin miji.
To albishirinki,
Ana uwar mace, uwar mata ce.
Albishirinki yar uwata mace mai haihuwar 'ya'ya mata. Ai Allah ya yi wa mace albishiri cewa har da uban ma namiji, duk wanda ya haifi 'ya'ya mata uku rak, ya tsaya gurin tarbiyyarsu, ya ba su addini, ya aurar da su, Allah fa ya ce kwanta kwanta, tikitinka na shiga aljanna yana nan. Saboda haka idan shi baya so, ke dage. Ai dama akwai abin da Balarabe ya ce, irda'un nasu gayatul la tudrak. Ki sami yardan mutane abu ne mai wahala. So duk abin da Allah ya baki, alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat, rungumi abin, ba su tarbiyya, tsaya musu, ke ce mai samun romo a duniya da lahira. Tarbiyya ita ce ginshikin komai. Dama ba wani ya haifa miki ba, ba wani ya baki ba, Allah ne. Saboda haka duba Allah ki riƙe abinki. Mu dama idan mun haifi 'ya'ya mata, mace ba a taɓa sanin ta haifi 'ya mace wai ta tsanin haihuwar ba, sai dai a tsanan mata ko a dinga yi mata gori. To watakila ke kuma wannan sanadin shiga aljanna ki ne. So ina miki nasiha yar uwata, ina miki albashiri cewa abin alfahari ne haihuwar 'ya mace, babu gazawa.
Ai akwai mazan da ni na gansu, na san su cewa akwai wanda mace ta haifi 'ya'ya huɗu maza, ya daina shiga harkar ta, ya daina kula ta saboda tana haifan mai 'ya'ya mata, shi kuma ɗa namiji yake so.
Shi kuma sakinta yayi.
Na'am.
Da ta yi yarinya karama a jere dab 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 dab, wallahi ta haifi kuma duka mata, wallahi sakinta yayi. Sakinta yayi. Meye dalili? Saboda haihuwar 'ya'ya mata kike.
'Ya'ya mata.
Kuma bai san a likitance shi namiji shi yake ba da 'ya mace, ba mace ba. Ai mace ba ta ba da namiji, ba ta ba da mace.
Na'am.
Ita namiji ne, uba namiji ne yake ba da kwan mace, yake ba da kwan namiji.
Na'am.
Ya je ya tambaya a likitance.
Na'am.
E, idan ma ba a ɗauka Allah ne yake ba, to Allah ne yake ba da dama namijin ya ba da mace ko ya ba da namiji.
Na'am. To yanzu kira zaki wa mazan masu irin wannan halin nan rashin son mata, saboda suna nan da yawa, Malama Aisha.
Saboda haka to ai Ai ba za su
Suna nan da yawa wanda matan suna nan cikin kunci da damuwa saboda kawai suna haihuwar 'ya'ya mata.
To zargi ne abin da yanzu zan faɗa, ba tabbas kuma ba lallai ba ne ya zama, amma watakil za a iya samun dalili na ya ɗora akan wasu, ba duka ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu ai an ce musu alkawari ne, idan suka taɓa 'ya'yan wasu za a taɓa 'ya'yansu.
Na'am. Na'am.
So idan har suna taɓa 'ya'yan wasu, to za ki ga suna tsoron haihuwar sakayya.
Na'am.
Kin ga ba lalle ba ne, amma zai iya yiwuwa haka.
Na'am. Na'am.
Wani kuma yana da zuciya ce ta talaka, yana ganin shi an haifan mai wahala, duk da cewa ba zai taɓa yin wahalar ba, tun da ya tsoraci wahalar, gudu zai yi ya bar wahalar.
Wahala, ɗawainiya. Daman irin waɗannan ai dai abin mace da ɗawainiya, ya za ta ya za ta
To saboda haka in dai Allah ya baki ‘ya'ya mata, runguma abinki, kar ki watsar da su, ki rene su kamar gwal ɗinki, ki ɓoye abinki, ki darata su. Kullum ki roƙi Allah mafita.
Na'am.
Allah kuma zai baki, domin shi ya faɗa ba zai taɓa baka ɗa ba ko ya halicce ka ba tare da ya tsara maka tun daga ran da ka fito ruwan da zaka sha har ruwan ƙarshe da zaka bar duniya.
Na'am.
Saboda haka ba yin ki ba ne, baki isa ki samo wa 'ya'yan ba, kawai ki nemi gurin Allah, Allah kuma zai baki.
Na'am.
Amma ki kirkinta 'ya'yanki. Shi kuma namiji ba a mai tilas, amma ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, domin Allah sai ya tambaye shi, shi ya yi mai kyauta, shi ya bijire wa kyautarsa.
Na'am.
Domin da yawa suna kuka, suna son Allah ya ba su ko na ƙasashe ne, amma ya baka lafiyayyu, kai kana ganin ya baka abin da baka so, kuma kana yaƙi da Allah.
Na'am.
Eh.
To Malama Aisha, lokaci dai yayi mana, amma a gurguje, me zaki, wani shawara zaki sake ba maza, tunda muna magana ne akan shi wane ne namiji a zamantakewa?
Na. Shi dai namiji jajirtacce ne, tsayayye ne, mai bin dokokin Allah, sannan mai aiwatar da shi a aikace, mai haƙuri, mai juriya, duk da cewa mu a nazari Muna gano ma cewa kala-kala halayya da ɗabi'a ta namiji, wani halayyarsa ce da ɗabi'arsa take zama ya zama salihi, wani ya zama makiri, wani ya zama gashi nan yadda manazarta suka karin. Saboda haka abin da muke so, idan kai kana so ka zama kai namiji ne, namijin da Allah ya mai da shi namijin, annabi ya yi alfahari da zamanka na namiji, to cewa ya yi tanakahu tanasalu ya ma'asharar shabab fa in man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, da maza ya faɗa. To saboda haka ashe auro mace a hannunka yake, kuma biyayya akan jin daɗin zamantakewa tana gurin namiji.
Na'am, to Malama Aisha, kin kwararo bayanai, ga kuma lokaci yayi mana halin nasa. Masu kallo da sauraron mu, duka duka a nan za mu karkare shirin namu na ingantacciyar rayuwa. A madadin Malama Aisha da muka gabatar da shirin tare da ita. Malama Aisha, ayo masu kallon mu da sauraron mu sallama.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Su da shugabannin gudanarwa na wannan gida da dukkanin waɗanda suka ba mu gudunmawa shirin ya zo gare ku, ni Abasiya Musa Adam nake cewa ku tara da mu a mako na gaba idan Allah ya kai mu.